Wannan shine albas. Lalle tabbas duk wani mutum musulmi da ya shakkan wai za tashe shi a kabari, ya shakkan wai bayan mutu kuma za tashe shi, to gaskiya imaninsa da ran lahira ragagge ne. Dole ne kamince, ba shakka, ba doubting, ko ka diddige, ko bam ya cinye ka, ya lashe ka, ba ganka ba, ka pieces, ko kura ko zaki ya cinye namanka, ko kifi whale ya haɗe ka, hotel bar ya haɗe ka, karɓe ka zo ka ɓata a cikinsa, ko kai ɗan Indiya ne an zo an ƙona ka kan toka, to dole ka da cewa Allahn da yake na fa su gama wani ƙona kan nan sai ya dawo da kai inda kake. Manzala kuma ya ce akwai ujubu zanab, da shi ne za a ka shi ne biyunka, sai a sake samun ka sarai. Shi ne your duplicate, ujubu zanab ya nan very tiny, microscope bai sai gan shi ba, microscope bai sai gan shi ba, don kankantansa ya kai kankanta, bai ƙonewa, bai ruɓa, bai lallace, kuma baka saka gan shi ba, Allah kaɗai shi ke ganinsa. Da shi ne Allah zai sake dawo da kowa kabari. In ma zaki ma ya cinye kama, ai shi ma zai mutu ko in ka cikin shi, shi ma da binne shi, ko kuma in ba binne shi ma zai zama ƙasa ko ai ya binnu kenan. Ujizar nan zai kuma cikin ƙasa. In ma an ƙona kai ne ma toka, ina nan a tokan bai ƙonuwa. Ƙarshe me zai faru? Sai su zuba a ruwa ko wani ka bazu, ka bazu shi kenan ko? To dai je ya haɗu da wani gefe zai makale, nan ne kabarinka. Bom ma mai ƙarfi, Allah kiyaye mu da bom, ni tashe ka kai pieces, ba ganin ka ma naman ka. Shi yana na wajen, yana wajen, zai zama kabarinka wajen. Shi yasa baka saka ka kuɓuce ma Allah ba. Kowa Allah sai ya da shi kowa. Wannan kuma mun yadda, kuma ba shakka. Sarƙa Allahu wa saka Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan kuma a ƙarƙashin imani da ralayar dole su kada da mene akwai alhashar. Da na su ko da su bayani raba sakamako ina ga yana gaba. Domin nan sai kun raba mene ko takarda ko, to sun fara da alhashar. Akwai bayanin alhashar shine tattara, tattara, assembly, a tare a wuri ɗaya. Dole musulmi ya yarda da wannan. Bayan an tashi da kabari, an raba kowa takardar aikinsa, nan kuma za a je wajen yina, wajen assembly, wajen ƙiyama. Kamar yadda ya tabbata hadisi, lokacin ba mu, Allah zai naɗe sama, ma za ga kurin za a naɗe sama. Za a sake naɗe duniya, idan ka san ana naɗe tafarma, dukanmu za a tattara mu, mu koma sama. Wani ƙaulin cewa za a yi kiyama sama ta farko ne, wani kuma cewa duk daje can sama ta bakwai, a nan da yi kiyama. Magana ya zo biyu, akwai da ya mention na ɗaya, da faɗa sama na ɗaya, wani ƙaulin kuma za a je sama ta bakwai na faɗa shi, domin duka mala'iku da aljannu da mutane da dabbobi za a je haɗu a wuri ɗaya. Haɗuwan shine alhashir. Wal hashiru, mali ya ce wal hashir, shi tattaruwa, assembly. A ilimin aqida ko tauhidi, huwa sauqun nasi ila al-mawqif, shine tattara mutane da tura su ila al-mawqif, zuwa wajen tsayuwa, zuwa inda da tsaya a sambaci Allah, inda da tsaya domin hisabi, wanda mala'iku lokacin nan an fita, kowa ya rikice, wani ya gabas, wani ya yamma, aljan da mutane.
Mala'iku suna zo kuma suna bam direction. In kai mumuni ne, assalamu alaikum, ganyen nan muke straight. In kai kuma mutum banza ne, za ka yi na suna nan sai sun tabbatar kowa ya bi hanya direct a je zuwa mahshar. In an je wani wajen ba kuma za a yi ba lil hisabi, domin mene? Hisabi, accountability. Duk abin da kaka ta za a ƙirƙirge maka shi ɗayan bayan ɗaya, na kirki ne ko na banza ne. Wal jaza'u, da kuma sakamako, da kuma sai a baka sakamakonka idan ka ci wannan jarabawan, kamar da maka duniya domin jarabawa ne. In ka ci aiki kana alkhairi yaron ja aiki na banza, to ka ƙetare ko haka ne shi mene? Fa man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, ko wa man khafa mawazinuhu fa ummuhu hawiya. In kuma scale ka yayi low, subhanallah, mamanka ta asara, domin ka zamto abincin wuta, ai asaranka. Rana ne na sakamako, wal fasli, da kuma bamanta ko rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, ko ya tabbatar da musulunci ba ita ce addini. Duk abin da kuma ba musulunci ba, wannan ƙarya ne. Wal qada, da kuma hukunci, wanda ya zalunci wani a rama masa. Hatta dubba ɗin nan, in kai da ka zalunce shi, ranar kamar yadda ya zo a wani hadisi, kamar da mai kamar dabban nan, shi kuma a mai shi kamar kai, a ce to rama, ya baka shi. Musamman masu dukan dabba, wallahi duk wannan bare ja banza ba. Masalin ya riga ya gargaɗi sosai akan dabbobi, ya nuna wasu ci dabbobi, in ka san ba za ka iya kiwo ba, to ga ka bari kawai. Amma kana kiwo, kana kunta ma dabbobi, kana bar su da yunwa, wallahi ran kiyama sai musu, sai ama hukunci da su. Balle kaga wani ga yunwa ga duka, ka je ka siyo dabba bubbubun da shi, ko ka zo ka sa shi ya rami, ko ka gani ka je ka siyo rago da wuri, domin idan idi ya zo ina tsada ko, amma sai ga ka ba shi abinci sau ɗaya, kuma shi ya sa abinci sau uku ne. Kai sau ɗaya kai ci abinci, ko ka ci abinci sau uku ne, da ka ci abinci sau ɗaya rana. Akwai asiru irin na alayyan, ko ga mutum fa ya ji ya sayo rago, sauran sati ɗaya a yi sallah babba, za ka ba abinci, ba abinci. To duk wannan wallahi sai ya yi ma hisabi, domin a ta dubun ma wanda ya fi ƙarfin wani ji sai an musu hisabi. Wani ya fi ƙarfin wani zalunci wani, sai an musu hisabi tsakaninsu. Kuma yadda magana sallam ma sallam ba zai karya ba. Kama fil hadisi an Aisha, bayani hujjan haɗuwa a wuri ɗaya ran kiyama, kamar da ya zo cikin hadisi na Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, an rasu sallama qal la sallama ya ce, yuhsharu an-nasu yawmal qiyama, za tattara mutane, za tara mutane a wuri ɗaya, yawmal qiyama, ranar tashin alƙiyama, hufatan, suna nan huntaye, wato mana suna nan hufatan, huntaye, ba su da takalmi, ba mai sa takalmi, uratan, tsirara, kowa zai tashi aiwon uwansa, kowa, ba gwamna, ba chairman, ba shugaban kasa, su Trump ko wasa ji da kansu wasu yanzu walfa ba.
Shi mai dai ta tsirara. Tinubu a cikin kurce duk wani gwamna, duk wani chairman, mata da maza, ko wani ta tsirara, uratan tsirara, ba takalmi. To ma ce tsirara ma ya wuce ma wannan wata takalmi. Ka sai takalmin miliyan 1, miliyan 2 a duniya. To ko slippers ba ka saka sa ranar lahira ba. To wani zai ja min ban ko? To bar ku ji, hatta annabawa kaf dai ta yi tsirara ne. Su ake yin halittu ko annabawa, to su makarkansu mene? Tsirara ne. Aljannu su makarkansu ma tsirara ne. Kowa dole halitta duniya tashi mene? Tsirara. Gurla. To ga wani bomb ɗin ma. Ba kaciya. Kowa ya tashi da loba ko me yasa kira shi loba ko ba kaciya? Mutum a shi ba kaciya, a ce shi loba ko? Ko ya tashi ba takalmi, tsirara, kuma ba kaciya. Maganar sai ma na Aisha wani girma. Qultu ya Rasulallah. Da ta ji wani ta ce, ah, ya manzon Allah, ha, yanzuru ba'dhum ila ba'd. Ato sashe da su dinga kallon sashe, za su ga leƙen juna. Qal, manzon Allah ya ce, ta mai tambayin nan, ta ce, ato za su dinga kallon juna yi, bale kai da wannan ya kalli wannan, wannan kalli wannan ba, a zo ana dariya ma juna. Ce, ah, His Excellency, kayan kafa. Ya ce, ah, ni wane? Ga president ma shi ba. Ce, ah, ni wane? Annabawa ma. Qal, sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aisha, ya Aisha, wannan duniya ne, idan gurin ma ka ci tsara sai gani ya zama to abin kallo ko? Ko wasu da wai ana su zaɓe sun yi tsirara ko? Wai domin sun ci zaɓe wani jamus, wani juice kenan. Sai su yi tsirara, ana kallon suna dariya ko? To la lahira fa manzo sallallahu ya ce, al'amru ashaddu. Ai, al'amarin ya yi tsanani, ya tsananta, min an yanzura ba'dhum ba'dha. Balle ya tsananta da wani ma zai iya kallon wani. Ya tsananta da wasu sashi zai kallon sashi. Wani bayanin cewa ma kai ba ka ma san kai ma ka ma tafiya tsirara ba ne ba. Kai ma ba ka san cewa ka tafiya tsirara ba ne. Bala kai tunanin wani gefe kamar tsirara. Domin lokacin kuma ana kiɗime, an ga abin da ba taɓa gani ba. Za ka tafiya da lobanka fa fa fa, amma ka san kai tsirara ba ne. Domin lokacin gigita ne. Yawmut taghabun, ranar alƙari'a. Ana rikice, ba mai san wani ma yana tsirara. Domin al'amru ashad, kowa ta kansa yake yi. Domin gashi ana kallon wuta, iya ta kuka, iya ta guguwa, yana Allah Allah zuwa ga misali kurin ya lashe. Wuta fa ya tashi ba, ya ce shi ya bashi kurin ya laka da mu kawai mun Allah laifi. Allah ne zai sa mala'iku su tashi suna tattare wutan. Suna tattare wutan, iya ta faɗa a bar shi kawai ranan. Domin iya ga lokaci shayi kawai. Allah samu dace, Allah ya tsaye mu. Wa qad thabata fil ahadith sahiha, lalle ya tabbata cikin hadisi sahihai a ran lahira, anna shamsa, lalle rana, anna shamsa, lalle rana, fi hadha al yawm, a ranan, tadnu min al ibad, za a sa rana yayi ƙasa ƙasa. Ka tuya kawai ka ga ranan ƙasa ƙasa. Malam, kai ka san wani ya gefe ka tsirara? Akwai zan barin gaya maka, wallahi in kana wanka, ko kana wanka, gashi ka sanya riganka ko a hanga, kana wanka, kawai sai ka ga maciji kun ya fito kun daga bangida. Wallahi ko baki na a falo, Ba ka so ka fita a guje ka je wurin su ba. Sai ka zo a ce ya lafiya na okay, sai ka sa yi gudu, sai ka gudu. An ka gan ka san kai kana wani tsirara mato, you are on your conscious ne. Amma wani damuwa ya tashi maka ma kai shi aka san cewa kana tsirara. Na farko, tadnu min ibadi, za a tawo da rana kurkusa ga bayi, hatta ta kuna qadra mil, har ya zama gwargwadon mil ɗaya. To wannan mil ɗin akwai saɓani wurin malamai, mil ne na tsawon tafiya ne ko mil ne na tsawon yane na science, yane mil ɗin ma tukuna ni na manta ma gwajin mil. Ya ce mil faɗin shi ya kai masallacin nan, in ya kai ya wuce, da mil da kilomita wani da ke kan gaba wani ko wani da mai saba gaba saboda lokaci. Fatasharuhum, sai ta zo ta rinjaye su, zufa ta zo ta rinjaye su, fa yakununa fil araqi, sai ka ga su kasance cikin zufa, tsaban zafi zai ta gashi ba mutuwa, balle ka ce na maka mutu, rana zai ta bubbuga ka, kowa zai zufa, zufa zai ta zuba daga san ruwa iya zuba a cikin mutum, zai mai da duniya zai zama to kamar teku, ga sha tafiya fa kamar teku, amma ko zufa ne, teku ne na zufa, in ji waye ma sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama to tekun nan zufan ya zo ya rinjaye su ka qadri a'malihim, gwargwadon ayyukansu. Faminhum man ya'khudhu araqu, ya araqu, saboda araqu ba irku ba, araqu dan mana wani plural. Akwai inda su zufaninsu zai haura musu, zai kama su ila rukubatai. Akwai kamar ne zuwa hadisi ma farko fara kira, akwai wanda zai kama su a daga-dagansu, daga-dagansu, gwargwadon laifinsu. Akwai da kuma zai zo ya aura musu ila rukubatai, zai kai alcinyansu. Za ka fa ruwa ne fa zai ringa aura maka alcinya, amma zufa ne na jama'a ya taru kawai. Gwargwadon aikinka, gwargwadon da za sa ka kai tsayi, zufan bari ya aura maka ba. Wa minhum man ya'khudhuhu ila hakawaihi, akwai wanda fa zai aura musu fa har ya kai musu kwankwaso, hakawaihi ya kai kwankwasansa, zufa kawai zai yi shukur, iya iyo a zufa, iya swimming inda ka san rafi, a cikin zufa ne na mutane. Wa minhum man yaljamuhu iljaman, akwai wanda kuma zai ma rufe su inda ka san ka fada a cikin babban swimming pool da ya karfinka, kai ba kai rawa, ka ji kun ya lime da kai kullum, ya rufe maka hanci, ka ji ka ta sha. Ka kamanta na duniya in ka sha ka sha sai mene? Sai mutuwa ko? To shi ba mutuwa, tana sha ne ya dawowa, ya koma ya dawowa. Shi ma wani punishment kafin a je gaban Allah, kafin hisabi kenan fa wannan fa. Wa billah. Wa fi zalika al-yawm, a wani ranan, tashkhasu absar khalaiq, lallai idanun halittu zai kaskanta, zai rikice, za su kiɗime, kowa a rikice, kowa zai ta zilliya, kowa iya gudun ɗan uwansa. Wala yasalu ahadun an ahadin, ba mai tamayin wani, ba wani mai neman wani, ba mai neman aboki, ba mai neman matarsa, ba mai neman ɗansa. Bal yafiru almar'u min akhihi, sai kaga fa mutum fa ina gudun ɗan uwansa, ɗan uwa bai son ɗan uwa ya gansa, ɗan uwa bai son ɗan uwa ya gansa, ana son zille kawai. Kusan me dalili? Killa fa namshi wani fiye kai tana ya ja mu bala'i, ha kar ya jiga ma yake. Na taɓa cin shi 1000 ban gya mishi ba.
In ya gane fa zai tuna gashi dajin sabi. A wa ummihi wa abihi, mutum ga ina gudun uwarsa, mahaifiyarsa, ya san lokacin nan killa ya fara balaga, iya ta bata mata rai, bai zo ko ta fi mishi ba ko kuma Allah ya karba yafiyan ba, kar ta ba shi ta hujja. Dun fa lokacin fa barka ji fa, hatta mahaifiyarka duk sun da take da kai, har in akwai laifi da kai mata, Allah kiyaye, in ta ga alamun fata fa za ta halaka. In laifin da in ta tona asiri, in za a ɗauki lalanka a sa mata, za ta so ta tsira, kai ka tafi. A kai ma kowa kurin ina Allah la kurin ga ya tsira. Sai gani kullum kowa iya gudun kowa. Wa ummi wa abihi, mutum iya gudun mamansa, iya gudun babansa, wa sahibatihi, iya gudun matarsa, ta gudun sa. Wa banihi, baba ya gudun yaransa. Eh, na masu ce wai a ina tara dukiya na domin yara na. To ranar za ka mai ya gashi mai a gudu, ina ɓoye. Yaron shi ma yana gudu. Eh, lan shigalihi bi nafsihi an gairi, domin kowa kurin ina ta kansa kansa ne, kowa ya shagala da kansa ne, ya tsoron ma kada ya je ya bi na neman wani mai jashi damuwa. Shi kun ya zai tsira ya ga ya wuce shi ya shiga aljanna. Wani wutan daidai ya isa kana nan dai kowa sai gani ya kubuta, domin za ka wuta ko zai ga wuta, ko za ga wuta ɓulɓulo kawai yana ta ruwa kurin, ko zai ga kuma malakan mutuwa, sorry, malakan wuta Maliku, shi maganinsa kurin shi ma bala'i ne. Kamar da zuwa hadisi fa, wuta fa dake fa zai ta kokawa da mala'iku a bar shi ya wuce, ya laka da baki ɗan mu. Sannan Allah zai ba ma malakan mutuwa, malakan wuta umarni, domin shi kadai wuta ke tsoronsa, Maliku ba shi kadai wuta ke tsoronsa. Sannan Allah ya ba shi umarni ya ce to je ka dakatar da wutar nan sai an ga mai sabi. Sannan iya zuwa kawai ta gashi kurin, ai ba sai ma ya ihu ba, sa ta sara mishi. Ita kadai kun, shi kadai kun take tsoronsa, domin ganin sama irin sama kurin danja ne, kamar ne zuwa hadisi. Wa fi zalika al-yawm tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. A ranar fa duk wata mafa mai reno yaro fa, jariri fa hannunta fa, domin lokacin ma in aka yi ta za saki jaririn in ya zo ma lokacin ta gaba ma ta zo ta jefa da shi, jariri za a jefa da shi, a ranar zai fara tafiya, a ranar da kanshi zai tafiya. A kai ta mana ya kwanta ta ya gana wurin, ya kwanta ta ya ga wani saurare shi, a ya gaba ya za ka shi tashi ma kawai sai tafiya, ba ruwan kowa wani kawai. Wa tada kullu zati hamlin hamlaha, tsamin wahala, domin mai ciki za a yi ta ma da cikinta da ta mutu da shi. To mai ciki ma a ranar ma za ta zubar da cikin, in ya kai ma ya zama mutum aka data yadda shi, inda ka san aiwan su akuya ko su doki su jaki, ai ana fiyarwa da ga dai tashi fa tafiya ko. To ranar ma duk wannan fiye shi ranar zai tashi ma zai fa tafiya, ranar zai tashi zai fa tafiya, in ji waye Manzo sallallahu alaihi wasallam, duk ya tabbata cikin hadisai. Wa ya tsaribun nasu, mutane su rikice, mutane su burkita, za su rude, kanan su kara, kai ka ce sun sha giya ne suna maye. Kaga an gaji, ga rana, ga zafi, ga gajiya, ga kawai na ruwa teku kuma zufa ne, ana tafiya kudu kamar sha giya. Wa ma hum bi sukara, kuma ba su sha giya ne sun bugu ba, tsaban wahala ne kawai. Walakin azaballahi shadid, kuma lalle fa azaban Allah fa ya fi wannan tsanani fa, ya fi wannan tsanani ma azaban Allah gaba. Saboda haka nan mun kama hanya, na ga akwai sauran bayanai wanda na ce kuma mai rabi. Insha Allah sati mai zuwa za mu ɗora a inda muka tsaya. A an fi da Allah ya ban kusa, Allah shi gafarta mana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.